Sojojin Najeriya sun kashe riƙaƙƙen ɗan bindigan nan Kacalla a Kaduna, daidai lokacin da aka kashe mutum 11 a wani hari da aka kai jihar Filato. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kana ku daure ku kai ga ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken labarin da yadda abin ya faru. To, bara mu somo labaran kai tsaye. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce dakarun Najeriya sun halaka rikidadden, wato rikakken ɗan bindigan nan Kacalla Gudau. Kwamishinan harkokin ciki, wato kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta ce Kacalla Gudau na daga cikin 'yan bindiga da suka addabi yankunan ƙananan hukumomin Chikun da Kaciya. Sanarwar ta ƙara da cewa an samu nasarar kashe ɗan bindigan ne a ranar Lahadin da ta gabata sakamakon samaman da sojoji suka kai a wasu dazuka na jihar. Aruwan ya ce an gano gawar Kacalla ne a dajin Kwankomi, inda ya mutu sanadiyar zubar jini bayan raunukan da ya samu. Haka zalika kuma aƙalla mutum 11 ne suka mutu a ƙauyen Mai Katako a gundumar Butura da ke yankin ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar sakamakon harin da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a jihar ta Filato. Rahotanni sun ce maharan sun je ƙauyen ne cikin dare, inda suka riƙa harbi tare da cinnawa gidaje wuta, lamarin da ya wato jikkata mutane da dama. Kwamishinan yaɗa labaran jihar ya shaidawa kafar BBC cewa rikicin ba na addini ko ƙabilanci ba ne, to amma ya ce rikicin ya yi kama da na manoma da makiyaya. Jihar Filato na daga cikin jihohi da ake yawan samun tashe-tashen hankula masu alaƙa da ƙabilanci a faɗin Najeriya. To a nan ma rukuni na biyu na dakarun Kenya na dab da isa a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a yau Laraba. Sojojin na daga cikin dakarun ƙawancen wanzar da zaman lafiya a gabashin ƙasar. A watannin baya-bayan nan ƙungiyar tayar da ƙayar baya na zafafa kai hare-hare, abin da ke ƙara haddasa fargaba a gabashin ƙasar. Fiye da dakarun Kenya 900 ne suka kafa sansani a kusa da birnin Goma da ke fama da rikice-rikice. Tun cikin watan Agusta ne dai sojojin Burundi ke aikin wanzar da zaman lafiya a lardin Kivu. Dakarun na Kenya za su kasance a arewacin lardin Kivu, inda 'yan tayar da ƙayar baya na M23 ta ƙwace garuruwa da dama cikin watannin baya-bayan nan, tare da raba dubban mutane da muhallansu. Nan gaba cikin wannan watan ne gwamnatin Congo za ta koma teburin tattaunawa da wakilan ƙungiyoyin tayar da ƙayar baya a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. To da haka ne muka zo ga ƙarshen takaitattun labaran. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku yi liking idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kana ku yi comment yadda ku kasance da shi, ku yi sharing wa abokananku, ku garzaya shafinmu na intanet www.fikira24.com domin karanta ƙarin wasu labaran haɗi da kallon hotuna da bidiyoyi.